Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ورضي الله عن كل صحابة أجمعين. إن شاء الله yau za mu ɗauka karatu a cikin wannan sura mai albarka, Nun. Na'am, Allah ba mu fahimta da kuma aiki da abin da Allah sanar da mu. Malam, bismillah.
نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce Nun. A shi wannan nun ɗin, Allah ta'ala ya ce ya rantse da nun. Nun wani sunan wani kifi ne. Sunan wani kifi ne. Shi wannan kifin, a lokacin da Allah ta'ala ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, ya sanya mala'ika ya tallabe sama da ƙasa, ya ɗora ta saman kai shi, tallabe ta da hannayen shi. To sai ya zama cewa shi wannan mala'ikan ya tallabe wannan sama da ƙasan, amma kuma shi ba inda zai dogara da shi. Sai Allah ta'ala ya kawo wani sa a ƙarƙashin wannan mala'ikan, sai mala'ikan ya zauna akan bayan san. Bayan ya zauna akan bayan wannan san, sai a wannan tozan na sa, a duk lokacin da wannan san ya motsa, sai wannan mala'ikan ya motsa, sai sama da ƙasa su motsa. Sai aka samo wata kankara daga aljanna madaukakiya, aka kawo wannan kankarar, aka ɗora ta akan bayan wannan tozon san, sai ya daina rawa, ya daina motsi. Shi kenan sai mala'ikan nan ya hau kan wannan tozon. To ana nan, shi wannan san shi kuma ba wani ginshiki a ƙasarsa, ruwa ne a ƙasa. To sai Allah ta'ala ya sa aka kawo wannan kifin mai suna Nun, aka kawo shi a cikin wannan ruwan mai Tarin daraja aka sa shi wannan kifin a ciki. To bayan an sa wannan kifin mai suna Nun, sai wannan san sai ya hau bayan kifin. Shi kuma kifin yana cikin wannan ruwan, shi kuma ruwan baya ba wani ginshiki a ƙasarsa, ba ƙasa a can ƙasar ruwan, sannan ba wani abu ya tokare ruwan. A wani karatun daban, a ƙasar ruwan, shi ruwan yana kan iska, iskar kuma tana kan sarari, sararin kuma yana kan ikon Allah. To shi wannan kifi da ya zauna a cikin wannan ruwa, sai ya zama cewa a duk lokacin da iska ta kaɗa, ruwan ya taho daga taguwa, idan ya girgiza, ruwan ya motsa, to kifin zai motsa, sai sa ya motsa, sai mala'ikan kan sa ya motsa, sai ƙasa, ƙasai bakwai su motsa, sai sammai bakwai su motsa. Shine sai Allah ya sanya duwatsu aka kakkafe ƙasa, aka sanya notuna a inda yake cewa alam naj'al al-arda mihada wal jibala autada. A cikin Amma kenan, Suratul Naba'i, ya ce wal jibala autada, mu ne muka sanya duwatsu suka zama noti ita ƙasa. A wani wajen kuma ya ce waja'alna fiha rawasiya shamikat. Yawwa, Allah ya ce mu ne muka sanya duwatsu suka zama noti ga ita ƙasa. To saboda wannan rawan da take yi idan ruwa ya motsa, sai ta dai ko da ruwan ya motsa, sai ita ta daina motsa saboda wannan duwatsun da aka sa aka kakkafe ta. To bayan an gama da wannan matsalar, akwai Iblis, la'anannen Allah, jefaffe daga rahamar Allah. Bayan Allah ya la'ance shi, ya je yana gantali, yana neman wa zai samu ya bi shi su zama yana da abokanai. Ya nema a cikin mala'iku bai samu ba, sai garza yana gantali, sai ya tafi zuwa wajen wannan kifi. Iblis la'anannen Allah ya garzaya ya tafi zuwa wannan kifi Nun, sai ya same shi, sai ya zauna a gaban shi, sai ya ce, kai yanzu idan ba ya tabbata cewa ƙwaƙwalwar kifi ba ta da kyau, ba ta da ja, ba ta da ƙofa, ta ya za a yi? Aini sai yanzu ne ma na yadda da cewa lalle ƙwaƙwalwar kifin da ake cewa to ta tabbata haka. Sai wannan kifin Nun sai ya ce da Iblis, aha, me ya faru kake cewa kake faɗar irin wannan maganganun? Sai ya ce, kai in ba ya tabbata baka da hankali ba, ka dubi girman ƙasai bakwai, ka dubi girman sammai bakwai, ka dubi irin ƙarfinsu.
Irin ƙarfinsu da nauyinsu, ka dubi nauyin mala'ika, ka dubi nauyin wannan sa, kuma sannan nan gaba ma za a zuba wasu halittu a ciki, za a zuba kaza da kaza da kaza da kaza a ciki. Ita wannan duniya za ka yadda a ɗora ma nauyi, a hana ka yawo a cikin ruwa, kuma ka yadda ka amince? To, Iblis zai sai ya jijjiga wannan kifin, sai kifin ya ce, to ai in ka duba kuma abin da nake tunani ɗaya ne, Allah shi ne ya halicce ni kuma shi ya bani wannan umarni. Sai ce, eh, ai dama duk abin da za a tauye ka, inda ka tsaya biyayya biyayyan nan, to ba za ka ji daɗi ba. Ni ma ba ga abin da aka mun ba ne, shi ne ai ni ba yanzu ni ma da kake gani tauye ni za a yi, na nuna ba zai yi ba, na ƙwace incin kaina nan da kake gani, dabaran na ƙwace incin kaina da bai zan zo wajen nan naka ba sai an bani izini. Amma yanzu ba inda in shiga ko ina in fita ba wanda ya damu da ni. Ka zo mu je mu ci gaba da rayuwarmu da ni da kai. Ko kuma ka ce kai ba za ka wannan ba, to kana nan har abada, ka tabbata nan ba za ka ƙara zuwa wani waje ba. Sai ce, to haka ne? Ya ce ƙwarai. Ya ce sai za ka kenan za ya ce ka yi yunƙuri ka watsar da su, a nemo wani asa, tunda ba kai kaɗai ba ne. Sai ce gaskiya haka za a yi. To, wannan kifi sai yunkura, ya yi yunkuri zai watsar da wannan tarkace da suke kan shi. Sai Allah ya yi umarnin a zo da wata tinkiya daga aljanna. Wannan tinkiyar tana zuwa kawai sai ta shige hancin wannan kifi. Da ta shiga hancinsa sai ya yi ƙara, matuƙar ƙara, ya kai kukan shi zuwa ga Allah. Sai Allah ce, me faru? Ya ce ai gashi gashi, wani abu ne shiga hancin shi. Ya ce to ba mu baka umarni ba wani la'anin ne zai zo daga ka? Sai ce ai Allah na tuba, ai kaza kaza. Ce to wannan tinke ta fito. Sai ta fito. Allah ce to ta tsaya nan bakin hancin shi. Daga ya ƙara motsawa daga nan tashi alƙiyama tana nan, yana motsawa ta shiga hancin shi. To a haka ake. Eh, to wannan takaitaccen bayani ne. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce nun, ya rantse da wannan kifi.
Tarihin, tarihin sanannu sanannu, tarihin, tarihin sanannu sanannu.